Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 133. Wani irin matsiyacin kallon zaki mai ki daina Hajiya Mama take mata, a yayin da wajen ya ɗauka da sautin borinta na marasa kai, don ko ita da take yin shi ma bata san me take cewa ba. Shiru suka yi, babu wanda ya ce mata komai har ta gama ta shiru ta silale a ƙasa wajen sabida ɗaurewar da kanta ya yi. Sai can ta daddage ta miƙe, sai kuma ta fara tangal-tangal kamar za ta faɗi a jikin Anty Anu. Miƙewa antin ta yi ta rirriƙe ta ta yi da ita ɗaki ta kwantar da ita a kan gado. Daga nan bacci mai nauyi da azaba ya ƙwace ta, ba ta ƙara sanin me ya faru ba. Bayan sallar la'asar, lokacin su Son duk sun fito za su tafi, cikin tausayawa 'yan uwanta suke ta lallaɓar Hajiya Mama suna cewa, "Hajiya, don Allah ki bi ta a hankali, kin san fa yadda take ji, ga zafin mutuwa kuma ga auren bazata. Na san ranki a ɓace yake, amma Rufaida fa yarinya ce, a hankali za ki bi ta." Hajiya Mama da ta haɗe ranta don a yau ba ta dariya ko wasa da kowa, cikin masifa ta ce, "Eh, na sani Rufaida tana buƙatar lallami, amma ni ba zan bi ta a hankali ba, gwara ma ta cire ranta ta yi abin da nake so, don ni ba zan taɓa ƙyale ta ta ɓata lokacinta tana jimamin ɗan gidan Fulani a kan me, ita matarsa ce, ai tun ba ɗaura auren ba ya mutu, bari a ce zaman makokinsa ya zama dole a kanta. Bacin uwarsa da danginsa ba ƙaunarta suke yi ba, kukan me zan bar ta ta yi? Kanwa muka kawo duniya da za mu bar ta ta ɓata rayuwarta a kan su Fulani? Ina ga ba ku san abin da nake hanga ba ne shi yasa. Dole ne fa Rufaida ta bar wannan shirmen noƙe-noƙen nata ta farfaɗo ta bi mijin da na zaɓa mata. Ni kuma in fuskanci Fulani nuna mata cewa ina da cikakken iko a rayuwar ɗan Zaidu sama da ita. Wallahi yau sai ta san ita banza ce. So nake ta ji a jikinta cewa ni Hasiya 'yar gidan malamai. Wallahi na fi ƙarfin in ji tsoron barazanarta har abada. A gabanta Rufaida za ta rayu. Kuma auren nan da aka yi shi matuƙa raba takalmin kaza. Ɗantan da ya mutu sai me? A idonta yau Rufaida za ta soma sabuwar rayuwa da wanda ya fi shi, kuma zan nuna mata na isa ne, shi yasa hakan ya faru. Wani shiru ne Suwan suka yi suna ta kallon Hajiya Mama, don da zuciyarta gaba ɗaya take fidda maganar, da alamun an kai ta maƙura, don babu alaman wani wasa ko jin tsoro a yanayinta, da alama ranta ya yi bala'in ɓaci da lamarin. Ta ce musu, "Ai da gangan na ce ku tattara ku je Kanon yau yau ɗin nan, don ko kaɗan ba na son Rufaida ta yi sanya, don in tana ganin kuyu a kanta hakan da fuskar tausayi ba za ta sake zuciyarta a kan mamacin yaron nan ta farfaɗo da wuri ba. Amma in ta ga ba kwa nan dolen ta tarsuna ta bi sabon mijinta. Babu abin da Laila ba ta iya ba, kuma insha Allah za ta kula min da ita kafin ta tare a sashensa. Ku bar ni in ji da waɗannan tambaɗaɗɗun matan jahilai asararru, don a kan Rufaida yau na rantse muku kowa a gidan nan zai gane cewa ni haihuwar zaure ce ba na gadon asibiti ba, ƙaryarsu wallahi." Irin bugar ƙirjin da Hajiya Mama ta dinga yi kenan har sai da jikinsu ya yi sanyi a sanyaye har suka gama shirinsu. Ko sallama ba ta ƙyale su sun yi wa kowa ba. Wajen ƙarfe 4 Kiyan ya zo da direba aka kai su airport aka mai da su garin Kano. A sashen ta ya rage daga ita sai Anty Anu da ke Rufaidan ba ta farka ba, hakan ya saka Anty Anun samun damar kikkimtsa wajen.
Hajiya Mama kuma da ta wuce can ɗakinta ta jawo wata tsohuwar jakarsu ta gargajiya nan ta duƙufa ɗaɗan maganin tsari da na aljanu. Ɓangaren Hajiya Fulani kuwa sai da ta ci awa 3 masu kyau tana bacci, sannan ta farka ta fara koke-koke tana yi tana zage-zage kamar wata taɓaɓɓiya. Hajiya Adada da Hajiya Jasmine da su Nazili kaf sun zagaye ta a ɗakin, kowa da irin damuwa da jimamin da ke kan fuskarsa, haka ma Zara da ke kuka a gefensu, ƙawarta Zita rirriƙe ta. Don da dukkan zuciyarta take kukan tana jin zafin mutuwar da kuma ƙarin tsanar Rufaida. Sun haɗa kai tare da Hajiya Fulani suna ta jimami mai tsanani, don kamar ma ita kawai aka yi ma mutuwar haka take ji a cikin ranta. Aina'u da ƙawayenta su Maryam ne kawai ɗan dama-dama, jikin kowa na sanye amma ba za ka fasanta hakan da gare su har can ba. Musamman masu Maryam da suke acting kamar babu wani ruwansu, duk su ne a falon. A falon sashen ana ta taɓa gulma ƙasa-ƙasa ana jira yamma yayi a watse. Anti Farisatu ce kawai take tare da Hajiya Gwaggo a can sashenta tana rage mata kaɗaici don ita ba ta son bin ɓangare in ana rikici, ko da yaushe babu ruwanta. Wani shiru gidan ya ɗauka banda koke-koke da su Hajiya Fulani suke yi a ta ciki, babu abin da yake tashi. Sai can wajen ƙarfe 4:30 lokacin yamma ya yi ya gabato sannan suka ɗan sassauta kuka. Hajiya Adada ta taimakawa Hajiya Fulanin ta yi wanka, dukkan jikinsu kewaye suna ta roƙonta akan ta ɗan ci abinci domin a samu a mata allura. Amma ina, duk sanda ta kalli Zara ma kawai sai ta ji kamar ana tunkuɗa ta ne akan ta je ta kashe Rufaida. Gani take yi kamar an gama cutarta, an daƙushe mata farin cikin da ke cikin zuciyarta, an raba ta da ɗanta ƙwalli ɗaya da zai na kawo mata haske da farin ciki a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya tausayin tana jin tausayin Zara da ta ga ta susuce Hajiya Adada ce kai da fata a kanta, tana ba ta ƙarfin gwiwar jin cewa za su ɗauki mataki, wani mummunan mataki a kan wannan lamarin. A cikin family bayan Anti Farisa da Hajiya Jasmine da suke da tawakkali a cikin wajen, babu wanda bai ji raɗaɗi da tsananin tsanar Rufaida a cikin zuciyarsa ba. Wajen ƙarfe 5 Hajiya Jasmine tana zaune kusa da mum ɗinta suna kan lallaɓarta sai ga Yashak ya dawo. Mai aikin su Zulai ce ta shigo sashen da sallama ta rusuna ta gaisuwa, babu ma wanda ya yi wani kula ta. Sannan ta ce, "Hajiya, ana neman ki a sashen Hajiya Mama." Kiran sunan ma kawai da aka yi sai da Hajiya Fulani ta zabura ta hayyako da wani irin fushi a muryarta ta ce, "Uban wa yake kiranta?" Da aka ce Alhaji Zaid ne sai ta yi shiru. Hajiya Jasmine ta miƙe za ta wuce kenan ta fara surutai. "Saura ki je ki saki mata fuska ki kasa kare martabar uwarki. Ki tuna ɗan uwanki aka kashe, Jasmine. Ya kamata kaf ɗinku ku bani goyon baya. Dan Hasiya ta sani cewa rai ta kashe mun ba dabba ba. Dole a ɗau mataki. Wannan yarinyar ta san me ta yi ta kashe min shi. Ba zan taɓa tsayawa ina kallon wacce ta yi sanadiyyar mutuwar ɗana ta tafi a banza ba. Jasmine, lokaci ya yi da za ki nuna Hasiya ba ki tare da ita." Duk wannan maganar da take yi Hajiya Jasmine ba ta iya cewa komai ba. Kawai ta saka kanta ta wuce ta nufi sashen Hajiya Mama. ‘Yan uwa, wannan mun koma ne mun gaya muku abin da ya faru bayan ɗaurin aure. Yanzu kuma za mu koma kan asalin labarin. A cikin mugun yanayin tashin hankali da kaɗuwa Hajiya Jasmine ta ɗago ta kalli fuskar mamanta ta ce, "Momi, kin san me yake cewa kuwa?" Jiyowa ta cikin yanayin nuna ɓacin ranta tsantsa ta ce, "Tabbas na sani." A gaggauce ta buɗe jakarta ta yago wata fefa ta bi ta haɗa mata da biro sannan ta damƙa mata hannu ta ce, "Jasmine, ni na tsuguna na haifo ki, ke kuma kika haife shi. Ina umartar ki da ki je ki aikata abin da na saka ki yanzun nan, in ba haka ba kuwa ki sa a ranki babu ni babu ke Jasmine har abada."
Jikinta Hajiya Jasmina take la'asar sai ta ji gaba ɗaya ƙafafunta sun mata nauyi, sun kasa motsawa. Jiyowa ta yi za ta yi wani magana, sai ga sautin takun mutum a bayanta. Tana daga idanunta kuwa ta kalli inuwar mijinta da alamar dawowarsa kenan daga masallaci. Tun makan ya fara tambayar ta ya ga yanayinta ya ce, "Jasmine, lafiya kuwa?" Hannun shi ta ja a razane suka yi waje ta ce, "Ya kamata mu yi magana." Ya ce, "Okay, ina jinki." Ƙofar ɗakin ta kalla sannan ta maraice murya ta ce, "Mama ce ta ce za ta tsine min in har Mufrad bai saki yarinyar nan yanzu ba. Ta ce wai kar in ƙara kula ta." Tsare ta yi da fuskar ta ɗaure ya ce, "To me za ki iya yi a kan haka? Yanzu don kawai mama ta faɗa miki hakan shine kuma za ki je ki aiwatar?" Cikin yanayin nuna ruɗaɗɗen damuwar ta a fili ta ce, "No, please ya kai ma ka daure ka fahimci momi mana. Ni dai abin nan naku ya ishe ni. Ba wanda zai tsaya ya fuskanci ɓacin ran wani. Na sha mamaki ma da ciwon ta bai tashi ba. Don Allah ni dai a duba lamarin nan. Don Allah ko da saki ɗaya ne ka ce Mufrad ya mata, in ya so daga baya in an sasanta tsakaninsu da Hajiya Mama sai a yi duk abin da za a yi." Ya ya ce, "Ba kina cikin hankalinki kuwa Jasmine? Kin ji me yake cewa kuwa?" Har ƙasa ta rusuna a gaban shi tana magiya ta ce, "Don Allah ban taɓa saɓa umarninka ba. Sannan kuma ina so momi ta ji na ɗan damu da ita kuma ban mata adalci ba. Ba na so na rasa mahaifiyata. Yanzu fa ita kaɗai ta rage min a duniya. Kai ma ka sani auren Mufrad wani ciwo ne zai daɗa haifarwa. Ko iya haka aka mata na san ba za ta ƙara shiga sabgar rayuwar Rufaida ba. Amma dai yanzu don Allah ka san abin yi. Don Allah me yasa ba za ka uzurta wa mahaifiyata ba? Kai ma fa ka san abin da take ji a ranta." Hannunta ya roƙo ya ce, "Na uzurta mata mana Jasmine, tunda na tunatar mata da cewa mutuwa ƙaddara ce ta Allah. Ni dai ki haƙuri, ba zan wani saka Mufrad ya saki a gidan nan da wannan ai maganar banza ce." Tsaye ta miƙe wai don ta gwada nuna ɓacin ranta ɗan karsashe ta ce, "Ka faɗa min, akwai ran da ka taɓa umarta na aikata maka wani abu na ce maka a'a? Wannan fa mahaifiyata ce. Ka san muhimmancin uwa shi yasa kake tsaya a kan umarnin naka. To ni me yasa ba za ka bar ni in yi adalci wa tawa mahaifiyar ba?" Jiyowa da kyau ya kalle ta ya ce, "A kan saki? Saki shine adalcin da take nema a yi mata? In Mufrad ya saki yarinyar nan me ribar ta? Tun jiya ake ta gwagwarmaya da ita. Wai shin ba za ku yi ma kanku faɗa ba ne ba? Ba za ku bar ran Imad ya kwanta cikin salama ba ne? Kin ga Jasmine, kar ki ɓata min rai. Hakan shine adalci. Sannan ki tabbata in kin saka shi ya sake ta, sai ke ma ki tattara ki bi bayanta, don ba zai yiwu ki mai da ni wani sakarai ba." Yana faɗin haka ya wuce ɗakin shi ya bar ta a tsaye a wajen. Duk abin duniya ya dame ta. Haka ta dawo ciki ta sami Hajiya Fulani da ta laɓe tuntuni tana jin sa a bakin ƙofar. Wani sabon tashin hankali ta ƙara jefa ta a ciki tana goranta mata cewa duk biyayyar da take yi wa Zaidu, amma shi ya kasa sadaukar da auren ɗansa saboda farin cikin mahaifiyarsa. Haka ta dinga ɗagawa Hajiya Jasmine hankali har sai da ta salata ta ce eh, ta yarda ta amince, kawai ta tsine mata. Kusan kace-kace suka yi da maman nata. Tashin hankalin da bata taɓa shiga a rayuwarta ba shi yau ta gani. A ɓangaren Aina'u da ta gana wannan rikicin da sassafen Allah ita ma ta ɗauki jakarta ta yi wucewarta gidansu Kaduna. Haka aka yi ta yara Hajiya Fulani ta yi zuciya ta bar gidan. Aka bar Hajiya Jasmine a cikin wani irin yanayin ruɗani. Ga Yashik ya ɗau zafin zuciya. Yau da ƙyar Hajiya Mama ta sasanta su. Sai a washe garin ranar sannan ya ba ta umarnin bin bayan mahaifiyarta. Yau kwana 5 kenan da mutuwar Imad, amma ba ƙaramin tashin hankali da ruɗani aka shiga ciki ba. Ga jikin Rufaida da na Mufrad ɗin shi kansa da ya tsananta da ciwo. Kullum Hajiya Mama na mata yaƙi suna jinyarta a sashensu ita da Anta Anu.
A fannin Zara kuwa, tun da zai ta kai ta Kano ta soma gamuwa da wani irin ciwo wanda ba a san kanshi ba. Zai da ta ga ba za ta iya da ɗawainiya da ta yi ba. Ta tattara kayanta ta gudu ta bar ta a gadon asibiti, ko can gidansu ma ba su ji labari ba. Aina'u da ta zo Kaduna da ɗan borinta duk a banza sabida baƙar masifar da ta kwasa a hannun mahaifiyarta, wuta-wuta da masifa ta bi ta mata fata-fata ta kore ta a gidan. Daga nan Abuja ta dawo, bata koma gidan ba, gidan Maryam ta wuce dan bata san me take ji a ranta ba har yanzu tukunna ta je ta samu. Sai dai za su je Hong Kong ne wajen wani boka. Hakan ya sa ta yanke hukuncin bin su ko don ta ji yadda aka yi. Yadda aka yi Imad ya mutu dan ta sha alwashin sai ta soma ƙasar rayuwar Zara da ta jawo mata wannan uƙubar kafin ta dawo kan sauran. Ƙarfe 10 na safiya Hajiya Jasmine ta isa Kano da fargaba domin duba mahaifiyarta, wacce ta samu cewa wai ta kwana a asibiti saboda ciwon zuciyarta da yake ƙoƙarin tasowa, gaba ɗaya ta ragwaɓe ba ta ma motsi. Hakan ya sa ta yanke hukuncin zama a nan Kano da ita don ta ceto rayuwar mahaifiyarsu. Bayan wasu kwanaki, lokacin komai ya ɗan lafa, jikin Mufrad ne ya soma warwarewa. Yau ne ranarsa na farko da ya ɗan fara fita tirenin sabida yadda jikinsa yake. Yadda yake ji a jikinsa dangane da amsar ƙaddararsa na zaman aure tare da Rufaida. Ya san aiki ne babba a kansa saboda yana so ya ɗan haskaka mata rayuwarta. Amma bai san ta ya zai fara saka zuciyarsa da fara aikata hakan ba, ga Hajiya Mama ta matsa masa akan dole yana zuwa yana duba jikin Rufaida. A cikin ran shi duk baya jin daɗin yanayin shirin gidan sabida yau kusan sati guda kenan da faruwar komai, amma sosai mu'amalar su ta gidan ya sanyi ya canja masa gaba ɗaya, ya zamto kamar ba mai kulawa da kowa. Hajiya Mama ko leƙa sashen su ba ta yi tunda aka yi rikicin nan, ta daina gaida kowa, kullum tana can tare da Anty Anu suna kulawa da jikin Rufaida. Ƙannensa su Nazili da sun ja baya da shi sabida suna tare ƙyam da ra'ayin Hajiya Adada, wanda har yau ta nuna musu goyon bayanta take yi a kan lamarin kakarsu Fulani, wadda take ganin kamar ba a mata adalci ba. A yanzu kowa ma tausayinta yake ji, musamman Hajiya Jasmine ta koma Kano tana jinyarta. Jikin Hajiya Fulani a kowane daƙiƙa giftawa lokaci ƙara ragwaɓewa yake sabida baƙin ciki da mummunan rashin tawakkali da ta ɗora wa zuciyarta game da rasa ɗanta da ta yi. Kasancewar Hajiya Jasmine ɗin ma a tare da ita ba wai ya mata ba ne har a ranta. Ita tun farko ta so ne a ce ita ma ta yi iko da Jasmine a gabansu kamar yadda Asiya take nuna iko da ahalinta. Amma komai da ta yi na tijara duk ya faru ne a banza. Jasmine ɗin ma da ta so ta zauna a ɓangarenta duk san sabida bata mata abin da ta so ba ya sa bata wani damu da ita ba. Gani take ai ta riga ta nuna mata cewa ɗa namiji ya fi ta daraja, tunda da aka ɓata wa Zaidu ransa ne ya saka ta ƙi bin umarninta ta kunyatar da ita. Ta ranar take shan mamakin Jasmine a cikin zuciyarta. A ganinta ta yi asarar rayuwa a kan Jasmine don ba ta san wani irin makahon so take yi wa mijinta ba. Duk laifin Asiya ce da ta tsafe yayanta. Wanda an ce har za ta sharɗanta dokoki, sannan Jasmine ta duba tsakar idonta ta ce mata ba za ta yi ba saboda tana tsoron ɓacin ran mijinta. Kenan ɓacin ran Zaidu ya fi muhimmanci kenan a rayuwar Jasmine, kuma nasa dokokin ya fi nata tasiri a kanta kenan. Tun shekaran jiya Hajiya Jasmine ta zo, amma ko ruwa ta kawo mata ba ta son karɓa a hannunta ta sha. Daga gori sai harara sai ɗaura fuska. Ta kuma rantse da Allah cewa ba za ta ƙara yin tunanin cewa Mufrad jikanta ba ne face rasuna ya warware alaƙa. Face sai ya tsuguna ya warware alaƙarsa da yarinyar nan da ta kashe mata ɗa. Wani bin in ta soma jimamin mutuwar Imad ɗin, Ta yi ta fesa ma Hajiya Jasmine baƙaƙen maganganu kenan game da aurenta. Tana mugun jin haushi tare da ƙuri kushe biyayyarta ga mijinta. Ko waya suka yi a gabanta ta dinga zaginta kenan kamar wata taɓaɓɓiya. Shi ya sa kwata-kwata yanzu Hajiya Jasmine ta yanke ƙarfin alaƙarta da kowa. Kawai ta yanke hukuncin za ta zauna a gaban mahaifiyarta zuwa na ɗan wani lokaci kafin nan gaba ga me zai yiwu. A ɓangaren Hajiya Mama kuwa, jan ido da ta dinga yi a kan yanayin jikin Rufaida ya saka ta warware yawan tunanin Imad da take yawan yi a cikin ranta cikin sauri. Dan sosai Hajiya take nuna ita babu ruwanta, take kuma hawa kanta da surutun cewa ta cire shi a ranta kawai tunda dai ya mutu, auren wani ne yanzu a kanta. Ta fuskanci sabuwar rayuwarta don shi ne kawai zai mata mafi a'ala. Kullum faɗansu kenan, don har yau Rufaida ba ta samu amsar da ya dace ta ba wa ƙwaƙwalwarta a kan wannan lamarin auren nata da yayanta ba. A yayin da wani ɓangare mai cike da tsumayi a zuciyarta yake jin shauƙin son abu mafi rinjaye daga zuciyarta a cike yake fal da ruɗani. Kasancewar 'yar ƙanƙanuwar yarinya wanda a shekaru ma kawai in aka ƙiyasta ba za ta iya zamowa wata shahararriyar wakiliya wajen fahimtar menene rayuwarta ba. Ɓangaren zuciyarta da yake shirin zautuwa wajen nuna mata fa'idar abin a cike yake da wani irin ɓoyayyen farin ciki da zaƙuwa a ƙasar ranta take jin kamar aljannar ta take shirin shigewa ciki ba sabuwar rayuwa kawai ba. Ƙwaƙwalwarta da zuciyarta take jiwa ciwo, farin ciki da kwanciyar hankali ba abin da ya karɓe ta ba ne, kasancewar yanayin rayuwarta mai wuyar ɗauka ne. Misali, kusan a kowane ƙarshen ƙaddara ita take yin rashi, take kuma yin kuka, gani take kamar ta gaji. Ta gaji, ta matuƙar gajiya da wahalalliyar rayuwa mai ruɗarwa da saka tukukin zuciya ba. Tana da tabo da yawa da har ƙarshen rayuwarta za a dinga aibanta ta da shi. A lokacin da ta rasa Imad ɗinta, wannan mutumin guda ɗaya da ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya a kanta, wanda take jin kamar ya fiye mata kowa muhimmanci a cikin rayuwarta. Sai ga rayuwarta da Malak mai shegiyar daɗi, wanda a cikin ƙiftawar ido sai da shi ma ya zamto mata tamkar ma ba a yi shi ba. Ba wanda yake tsaya kenan a cikin rayuwarta, ba wanda za ta ji daɗinsa kenan. A rayuwa komai na da wa'adinsa, musamman ma abu mai kyau da abu mara kyau. Kuma a kullum haka Hajiya Mama take ƙoƙarin nuna mata, take kuma ƙunshi kunnuwanta a kai. Amma ko a yanzu ne za ta iya cewa duka mutanen duniya ta yadda babu wani wanda zai baka cikakken farin ciki a rayuwarka, saboda rayuwa tafiya ce na ɗan wani lokaci. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.